Ban gane me hakan ke nufi ba.
Ranka da
Tsaya. Mu biki aure?
Eh, ai dama auren ta tarwatsatse ne.
Dakata! Samir! Na daɗe ina son ka, amma ka kasa fahimta na, na yi maka duk abin da za ka yi. Ka fahimce ni, me yasa ba za ka fahimce ni ba kake ta wahalar da ni? Samir, ina son ka, ina son ka!
Tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liƙi har da murna, amma wani idan ya miƙe kafin mai taku ɗaya ya sha duka. Kamfanin Wonderful Movie Tone suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Ruhin Jikina.
Karfa ɗanɗanon zaƙin sigarin soyayya ya saka manta da halin da muke ciki.
Ina so ki hanzarin janye wannan mummunar kalmar taki a kaina. Tun duhun dare ya riske ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ruhin jikina.
Saboda ita ɗin matata ce kuma ruhin jikina ce.
Na ma ta zama ruhin jikina.
Ruhin jikina. Ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin wannan shirin Bashir Girma, ci gaban shirin Sani Idris Mai Waya.
Kin tabbata ta nan gurin za ta biyo?
Wanda ya bada umarni Baban na Suleiman One Boy.
Dan dai har abin da aka gaya mun gaskiya ne, dan dai lissafin ya zama daidai, to nan ne inda aka gaya mun za ta. Look at me! Ayo shirin ma gole ma ma noe ma sele.
Ruhin Jikina. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Haka zalika za ku iya samun su a gurin duk 'yan downloading domin kuma ku more naku kallon.
Na Kowa TV.
Da zarar mun fara saka muku shi za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke.
Ina ta jiran ki. Kin ga yanzu ya kira ni na ƙi ɗauka.
Ai ni ma ya kira ni har 3 miss call ban gani ba da ke wayana yana silent.
Ki rabu da shi kawai mu nema kanmu mafita. Shi yasa nake so na san naki tunanin kafin na faɗa miki nawa.
Tunanina daban da naki, ni lissafina a kansa daban ne.
Ni ina gani zan mishi kuɗin cikin nan kawai. Zai bani kuɗin renonsa da haifarsa.
Sannan kuma kullum ina da albashi a wajensa.
Idan kuma ya ƙi fa?
Sai duniya ta sani.
Tunanina ya bambanta da naki, kawai dai ni burina in ci masa mutunci, amma na yi mamaki ta yadda kika mai da hankalinki kan kuɗi.
Ni ma ina da dalili. Sabida da burina ya aure ni, amma kuma da na shiga gidansa na ga wace ce yake aura, sai na ga ba zan iya mata haka ba.
Dama kin san matarsa ne?
Ƙwarai kuwa, Bilkisu ƙawata ce ta kusa, tana da mutunci, ta san mahimmancin mutane.
Amma wai yaya aka yi ta auri wannan azzalumin mutumin?
Tsautsayi mana, don ita ma tana cikin masifar zama da shi. Dole mu shirya yadda za mu hana shi zaman lafiya, don shi ma hakan yake yi mana.
Kin ga ni fa fansata akan kaina ni kaɗai ce, ba abin da ya shafe ni da rayuwar wata matarsa. Kin ga mu yi magana akan abin da ya shafe mu.
Haba Amira, matan aure ce fa, ba za mu taimaka mata? Don mu ma ai wata rana ƙila za mu iya shiga cikin halin da take ciki.
Kin ga ni fa bana neman taimakon kowa, ni da kaina zan taimaki kaina. Kuma ke ma da na zo nake so mu yi magana da ke ba wai ina nufin ki taimake ni ba ne. Kawai dai na ga kukanmu iri ɗaya ne shi yasa na ce bari in zo mu haɗa gwiwa.
Za mu yi masa kuwa? Ki faɗa mun shirinki a kansa.
Ni bana neman ko sisi a hannunsa, ni dai burina ya aure ni, dan babu wanda zai aure ni da ciki. Ruwansa ne idan ya ga dama ya bar ni da shi, ruwansa ne idan ya ga dama ya cire, amma ni dai bana son kowa ya san halin da nake ciki.
Batun a san halin da kike ciki ma bai taso ba. Kina tunanin gidanku ba su san halin da kike ciki ba?
A gidanmu babu wanda ya san abin da yake tare da ni, saboda a gaban kakata nake, ita kuma idonta ba gani yake sosai ba. Kin san maza, babana ko ya zo shi zumbula hijabi nake baya ganewa. Mamana ta rasu tun ina ƙaramar yarinya.
Allah sarki, za mu cimma burinmu, amma da ƙarfi da ƙarfe za mu taimaki kanmu.
Na yarda, amma ta ina kike ganin za mu fara?
Mu tafi wajen mahaifiyarsa, mu faɗa mata abin da yake faruwa.
Kun riga kun shirya. Mu dan kun riga kun shirya ba sai in zo ba? To ni abin da nake so dama ni kawai kowace daga cikin ku gabaki ɗan ku dama tunda na gaya miki ai ba ke kaɗai ba ce ai. Kowace ta tsaya ta karɓi hakkinta. Eh?
Bello, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bello, an tafka mana rasuwa.
To shine ka zo haka a burkice duk ka bi ka ruɗe? To wani ruɗe za ka yi?
To ba dole rude ba.
Ni dai wace irin mutuwa ce ban gani ba. Ko da ma mutuwa ce ma aka yi, ni dai ai sai dan ce Allah ya ji kan musulmi ai.
Ina gaya maka ina ga yaƙi kana ga ƙura. Hajiya suna zifi ce Allah ya mata rasuwa ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jiya nan fa muna tare da ita fa jiya fa.
Ƙwarai da gaske.
Ko da yake mutum ma yana iya mutuwa fuji an yanzu mutum kuna tare da shi ya fita ya mutu?
Wallahi yanzu yanzu nan aka yi min waya. Aka ce Allah ya mata rasuwa. Ko kai ta bai ba. Shine nace bari in biyo in same ka sai mu zo mu tafi.
Tabdijan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu alƙadarin Nazifi ya riga ya karye. Shi nake tausayi saboda wa'annan mata kowace tuncirido za su yi, kowace sai ta ce sai ta zo ta karɓa hakkinta a hannunsa. Dama ai ita suke ji. Tabdija, amma ni dai na riga na zara hannuna kamar yadda na yi wa mahaifiyarsa alƙawari babu ruwana.
Haba Bello, me yake damun ka? Ana ga yaƙi kana ga ƙura? Mahaifiyar mutum ta rasu? Ko kai ta ba ai ba tana kwance amma ka zo kana tonin silili haka? Ka bari a kai ta damun kai surutun da zaka yi.
To wallahi shi dai Nazifi zai dai gane shayi ruwa ne. Yanzu ne matan da tsoro suke ji, yanzu kuma sun zo sun daina jin tsoro. Yanzu ne za su yi gagga wanda za su zo su karɓi hakkinsu da hannunsu. Gaskiya ina tausaya masa.
Haba Bello, wai ya kake ta irin wannan abu ne dan Allah? Kama ba dan musulmi ba, ni dai wannan surutun ba shi nake so ba. Ka zo mu tafi gidan nan a jana'izan nan da mu dai kawai dan Allah dan Allah.
Gaskiya wannan mutuwa an riga an yi wannan mutuwar gabaki ɗaya. Kuma wannan baiwa Allah da ta rasu, na riga na san baƙin cikin da Nazifi yake saka ta, shi ya saka mata wannan ciwon har ta zo ta mutu, ta riga kuma ta tafi. Kuma a gaskiya ni yanzu dai babu inda zan je sai gobe zan je gurin nan gaskiya.
Bello kana bani mamaki.
Dan Allah ka yi haƙuri, ni dai mu je ko dan kwaɗayin ladan da zaka samu mu tafi wajen nan aje a jana'iza nan da mana.
Ina gaya maka fa Nazifi ya shiga uku ya lallace.
Ba na son kana magana.
Don wallahi wa'annan matan da ke gani kowace daga cikin su cinciri ina gaya maka ai.
Da Allah ka zo mu tafi da Allah zo mu tafi
Kina ganin mahaifiyarsa za ta karɓi mu cikin salama?
Kar ma ta karɓi mu cikin salama. Ai ni da ke ba wanda ya san mu cikin unguwar nan ko?
Wace unguwa ce?
Tudun Bale Quarters, I think, unguwar da take.
Amma ai ni ban taɓa zuwa unguwan ba.
Kin gani? Idan ta ƙi karɓan mu sai mu tsare ta mu mata hayaniya, dole ta karɓe mu tunda ai ba za ta so 'yan unguwa su ji. Ban gane kina dariya ba, me dariyar ki take nufi?
Kawai ina tuna yadda za mu yi wa tsohuwar nan rashin mutunci ne. Don wallahi sai na mare ta.
Ke da kike so ya aure ki? Idan kika yi mari ai ba maganan aure.
Siyama, ina son Nazifi, ba zan ɓoye miki ba. Shine namijin da na fara so. Shine namijin da ya fara kawar min da budurci na. Ya ce zai aure ni, ya tafi ya bar ni. Bayan na amince da shi, ni ban taɓa son wani ba ko da wasa. Haka ba wani bai taɓa zuwa min da soyayya ba sai shi. Ina matuƙar ƙaunarsa tsakanina da Allah.
Amira, ya kuka zai mana maganin matsalar mu? Ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki, ki bar wannan kukan. Mu yi magana akan ƙwatar hakkinmu akan azzalumin nan, mu bar maganan kuka.
Mai gida, kawo lemu ɗaya da ruwa. Harkar packaging sai a hankali.
Ki tashi mu tafi gidan hajiyar tasa, mutane sun fara kallon mu. Mu je mu samu hajiyar tasa mu faɗa mata abin da yake faruwa.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta baiwar Allah.
Assalamu alaikum.
Yau.
Alai na gajiya lafiya kalau. Na gajiya lafiya.
An kai ta ne?
A ba kai ta ba.
Wanka ake
godiya.
To an ga liman?
Eh, an ga liman.
Yana zuwa.
Yana zuwa.
Alhamdulillah.
Sannan ku da zuwa.
Samu gama lafiya.
A yi wa annabi salati. Makaranta hailala, Allah ya gafarta mata, kuma Allah ya kyautata namu zata. Makaranta istighfari. Masifa, bala'i, talauci, asara, Allah ka yaye mana. Mugun ji da mugun gani, Allah ka yaye mana. Mu kuma Allah kyautata namu zata.
Magana mai yinta, mai kunyar mai
Kafin ka ci ka addu'a matasa wanda suka fanɗare, Allah Ubangiji ya jiyo da hankalinsu. Allah ka shirya mana su. Salatin annabi 10.
Haka insan kowanmu duka mun
Wannan hali da muke ciki a ƙasar nan, Allah ka mana taimakon, Allah ka ije mana, Allah ka shirya mana zuriya, Allah ka shirya mana zuriya, musu albarka, Allah ka ije mana dukkan masu ihdina siratal mustaqim wa
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce, ya mace mun san lallai ummi ce.
Kowa na haka ne, sai dai haƙuri. Yadda suka gama lafiya, Allah sa mu gama lafiya.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin
Da ni tsakanina da ita wallahi kwata-kwata bai fi awa
shi ne ke Baiwar
lafiyar ta lau.
Ya yi ci ita rasuwa.
Wa zai gane ta?
Gashi na sai yanzu yanzu.
Bai ma san abin da ake ciki ba kenan.
A kamar su alamun ya sani ne. A'a, ba haka ba ne, kamar abu gefe.
Ko ya samu labari.
Ba mamaki abu
Ƙariso mana, ƙariso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nazifi!
Na wace irin bakar rana ce wannan? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka mana da ruwa. Ku taimaka mana da ruwa dan Allah.
Wani ki ɗebo musu ruwa in.
Dan Allah ku taimaka mana da ruwa dan Allah. Dan Allah ku taimaka mana da ruwa. A taimaka mana da ruwa dan Allah. Maza ki samu mana ruwa. Sauri dan Allah.
Taimaka da ruwa.
Ki sauri ki kawo ruwa. Hajiyan ce ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shi yasa har kullum mutumina abin da nake nuna maka shine ka bi rayuwa a sannu. Saboda duk halin da ka ga wani dan adam a ciki ba wai fata ake maka ba, za ka yi tsinta kanka a ciki, saboda shi mai rai ba gama halittarsa ba. Ka dinga sawa zuciyarka salama. Duk abu in ya faru ka dinga yin haƙuri. Dan adam ne kai, za a iya bata maka rai, wata kai ma za ka iya bata wani. Amma zafuran nan ba naka ba ne, ka rage shi.
Ya kamata wani lokaci ni kaina ka riƙa min uzuri fa. Babu irin ɗaga kafan da ban yi wa Nazifi ba, ya riga ya gama kai, ya kai ni ƙarshe ne. Nazifi ba faɗan goyo ba ne ba fa. Abin da ya maka ya mun so ya fi a ƙirga, ya fi a ƙirga. Dole ne in kasa haƙuri.
Look Bello, duk na san da wannan, amma dai abin da nake so da kai shi haƙuri baya ɓaci kuma baya ƙarewa. Ka ci gaba da haƙuri, wata ran sai labari. Bello, wa'annan matan fa me kawo su?
Siyama, ni a gani na mu tafi, idan ya so gobe ma da mu yi musu gaisuwan ko?
Ashe ba ki da hankali, ba ki san da zafi-zafi ake dukan ƙarfe ba. Ai mu ba gaisuwa ya kawo mu ba, mun zo ganin Hajiya ne kuma ta mutu. Tunda ta mutu kuma akwai iyayenta a cikin gida, dole su za su ɗaura miki aure, ko suna so ko ba sa so.
To ai ni ba na son na shiga da sauran haushinsa a raina ne, ya ga kaman ban san mahimmancin mahaifiyarsa ba, ko ya kika gani?
Ke ganin ki yayi da mutunci da ya ɗirka miki ciki?
Ni dai kawai ba na son na rasa shi ne.
Kai ma inda ka gansu ni ma haka na gansu. Me alaka na da su?
A'a Bello, a'a Bello, kada ka manta, dan Allah dan Annabi, idan hankali ya gushe hankali ya nemo shi. Gidan nan ne rasuwa fa aka yi masa fa. Amma ya za a yi ka je ka tattago yaran nan ka sa su da me zai ji? Da mutuwar mahaifiyarsa ko da ta mai da hankali yanzu zai zo yi?
To ni ban san rasuwar da aka yi ba ne, ina sane. Wai ni ba ni da wani alaka da su fa, inda ka gansu ni ma haka na gansu ai. Ha, ko kana nufi wai ƙarya nake maka ne?
Bello, Bello, gaskiya ban yarda da kai ba.
Kinga Amira, idan kina gani ba za ki iya ba, za ki ja da baya, to ni zan tafi in je in nemi hakkina. Don ina ganin matarsa da mutunci, amma ba zai hana ni a ci mun mutunci ba na ki ɗaukar fansa ba.
Wallahi duk yanda aka yi wannan haɗin bakin ka ne kai ka je ka turo wannan matan su zo gidan nan su taya musu da hankali. Kuma wannan bai kamata ba.
Kawai dai a maganganun kana nufi ni ƙarya nake maka ma baka yarda da ni ba kenan.
Haba, haba. Da me mutum zai ji?
Kin sani ina son shi, ba na son rasa shi. Amma kuma idan kina ganin za a yi nasara mu tafi to.
Soyayya. Mu tafi ne ki kai ni inda za a cire mun cikin nan, don ya ishe ni. Zo mu tafi.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka.
Hajiya, mun shiga uku idan Nazifi ya gane cewar ajiyar na a gidan mu ta mutu, mun shiga uku mun lalace. Ya kike ganin zai mana Nazifi tsakani fa da Allah da?
A'a Batula, ki bari tukunna. Ki bari su dawo daga kanta. Na san za su tambayi dalilin abin da ya kashe ta.
Suka tambaye mu me za mu ce musu?
Assalamu alaikum.
Ina wunin ku?
Na gaji. Ya ƙara haƙuri.
Ya haƙuri.
Allah ya ji
Allah ya sa ta huta.
Amin amin, Allah rubuta lada.
Amin.
Sannun ku.
A gaskiya Batula, jikina ya fara sanyi. Kalli Basira, ƙanwan Dela. Duk wani irin kallon da take.
Ganga, ki tashi mu tafi wallahi, ki tashi mu tafi aka ce miki.
A'a, ki bari su dawo. Kuma menene za su same mu a gida.
Kash. Ni fa wallahi da mun tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Abin da nake so na gaya, ka san me kake. Girma ya same ka na dole. Ba uwa ba uba. Ka riƙe ƙannanka da ƴan uwan iyayenka. Iyakan nasiha da zan yi maka.
Gaskiya ne.
Ba mu da wani abu da za mu gaya.
Wannan haka yake. Gaskiya ƙwarai kuwa.
In ka ji ka riƙe yi ma amfani. In ka ji baka riƙe ba, can gaba za ka ce an gaya ma.
Gaskiya ne baba.
Gaskiya ka faɗa mana.
Gaskiya ne baba.
Saboda haka abin da za mu iya gaya ma shi za mu gaya ma kawai.
Kaga Nazifi? Nazifi? Nazifi?
Ba mu da wani abu da za mu yi maka da ya wuce haka.
An ce in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Jiki ya tsira.
Wannan fa gaskiya muke gaya ma a matsayin mu na iyayenka. Ka gane?
Ka kula. Ka kula abin da ba zai gaya maka ko ka hau kan ba ba za ka gan shi ba.
Ko wani haka ne. Ko wani haka ne.
Ka kula ko wani haka ne. Ka kula abin da masu gaya maka ba abin banza ba ne. Ka kula da kyau, ka kula da kyau. Ka kula.
Ko kuma abokansa ne. Duk abin da kuka gani na ba daidai ba, ku yi magana. In ba ku yi ba haƙƙi ne akan ku. Musamman kai. Abin da yasa nake gaya muku haka, abin ya shafe mu. Kuma ko bai shafe ka ba, ko a hanya ka ga dan wani kai masa faɗa ɗan ka kai.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan mu duka
Kula da hankalinka. Kar kanka ne kai tashi. Ko wani haka ne. Abin da ya gaya maka ne ko ka je ka yi haƙuri.
Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce.
Ya ƙarin haƙuri kuma.
Bari alhamdulillah wallahi.
To, Allah ya gafarta hajiya.
Amin.
Allah ya mata rahama.
Amin.
Amma wai lafiya me ya same ta? Dan jiyan nan muke tare da ita. Take tambayan mu halin da ka shiga game da wannan ƴan mata.
Wallahi tallahi abin da ya faru kenan. To awa 3 da suka wuce baya na ga ta kirawo ni.
Magana mai
To wallahi ban ɗauka ba, ban sani ba ashe zancen mutuwan ne. Wallahi.
Haka ne. To, Nazifi, ka gode wa Allah da Allah ya sa ba kai ne ka mutu. Ba don komai nace maka haka ba sai dan kana da sauran dama da zaka tuba ga Allah ka zo kuma ka gyara rayuwarka. Yau.
Ni dai ina cikin tashin hankali ba a cewa komai. Ni yanzu bani da uwa, bani da uba, bani da kowa.
tarbiyya ce.
Nazifi, kar ka ce baka da uwa, baka da uba, baka da gata. Kai kake da gata, amma in ka so duk duniyar nan babu wani mahaluki da ya wuce yake da gatan da ya wuce Allah subhanahu wataala. Allah baya mutuwa kuma Allah baya gushewa. Allah yana nan daren dam, rayuwarmu da komai yana nan Ubangiji.
Gaskiya.
Idan ka bi Allah da manzansa zaka zauna lafiya a cikin wannan rayuwa. Ni da burina ka gyara halinka kuma ka tabbatar da cewa ba mai maka sai Allah. Ka zuba ido, Allah zai maka. Allah ya ji kan hajiya.
Amin.
Allah ya gafarta mata.
Amin amin.
To amma yanzu ina Bilkisu, ka san da ita?
Na san za ta iya sani amma ni ban faɗa mata ba.
Faɗa mata ba?
Za ta iya sani.
Haka ne. Ka san sha'ani irin na rasuwa irin wannan. Na san ma dole za ta sani. Amma dai yana da kyau ka sanar da ita.
Kamata zan kira ta zan sanar da ita.
Sai haƙuri.
Kike kuka?
Hello? Ai ban tambaye ka ba, shi yasa ban fita ba. Mama ta faɗa mu, shi yasa nake ta kiran ka baka ɗauka ba. Hello? To shi kenan, gani nan zuwa.
Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta Shi ne ke keta baiwar Allah, wa zai ga.
Tashi mu tafi idan kin gama sharɓan kuka.
Anta an fice aka zubar da cikin nan, mutuwa ake yi.
Idan kika zo aihuwan ɗin ba za ki mutu ba kenan?
Na shiga uku, Nazifi ya cuce.
Ya mace yaya ce kuma kanwa ce.
Ni fa kin dame ni.
Ya isa na.
Ki zo ki wuce mu tafi, in kuma ba za ki je ba sai in gaya ma yaya.
Hajiya Batula, zo ina son magana da ke.
Ni? Ko da Hajiya Binta?
Batula, da ke nake. Hajiya. Hajiya Batula, ki gaya mar gaskiyar yadda aka yi Hajiya ta mutu. Saboda an ce a gidan Hajiya Binta ta mutu. Sannan an ce da shigar ta gidan da mutuwar ta duka duka ba ya minti 2 ba. Ki gaya min kawai abin da yake faruwa.